Salati ga Annabi 10 10.
So jama'a, assalamu alaikum. Malam masana yanayin halayyar ɗan adam sun bayyana cewa ɗabi'ar mutum al'adarsa. Wannan kaɗan daga cikin al'adar Fulatani kenan na ranar ɗaurin aurensu. Za mu kawo muku su yadda yake gudana. A bikin Malam Bafulatani dai akan gayyaci al'umma ne daga kowane ɓangare, musamman ma 'yan uwa da abokan arziki a kowane sassa suke. Sannan za su hallara ne a gidan ango. In an taru za a tsaya a ci abinci, bayan an ci abinci sannan a ɗunguma a tafi gidan amarya. A can ma dai su ma sun tara nasu ahalin kamar yadda gidan ango suka yi. Lokacin da aka yi can ne za a yi duka abubuwan da ya kamata, shi ne tsarabe-tsarabensu da al'adunsu na Fulani. To, al'adar Bafulatani dai kamar yadda kuka sani cewa Fulani sun kasu gida-gida. Akwai gida kaso na farko shi ne nan mazauna karkara, ma'ana village dwellers. Sannan akwai bararo waɗanda suke forest dwellers ne, wanda suke tafiya daga wannan sashi zuwa wannan sashi, ba su da wani takamaiman gun da suke tsugunne. Su kuma Fulanin gida su ne wanda suke zaune a wani ƙauye ko wani ɗan rukuni da suka haɗa shi sama da adadin shekaru masu yawa. Wasu ya danganta shekara 10, 15, 20, 30, wasu ma har sama da shekara 100 sukan yi a wannan guri. Za su hayayyafa ne sannan su sa yaransu a makaranta, su ne ake kiransu da digawa. Sunan Fulani digawa su ne nan Fulani da suka zauna a guri suka daɗe, 'ya'yansu suka cakuɗanya da kowace irin ƙabila ne wani maƙwabta nasu. Misali kamar ko Hausawa ne in a ƙasar Hausa ne, in Inyamurai ne a ƙasar Inyamurai, ko kuma a'a Yarabawa a ƙasar Yarabawa, ko kuma dai kowane ma dai ƙabila suka maƙwabtaka. To bayan sun zauna ne sun ɗauki wani dogon lokaci, wani lokacin ma ba a iya bambance su da ƙabilar da suke wannan yanki, walau Fulani, Inyamurai ko da kuma wasu ne daban. A lokacin za su sami ilimi da dukkan wasu abubuwa da ake buƙata a rayuwa. Su ne za su kasance su ma suna yin tsari kamar yadda ko addinin Musulunci ya tanada. Malam Bafulatani an san shi daidai da kiwon shanu, duk da dai yana zaune ne a guri guda amma baya fasa yin wannan kiwo nasa. Za ka gani da 'yan shanunsa 'yan ƙalilan wanda ba su. Wannan shine yadda al'adar Malam Bafulatani take kasantuwa. Wannan shine yadda ake rabon abincin a bikin Malam Bafulatani.
Kai, yaya dai, honorable, Allah ya kawo da shi.
Ka ɗau hoton na gyara kayan ke.
Ɗan rainin wayo.
Haska Salisu sosai.
Hegiyar gayya ba. Hegiyar kanya kenan.
Babba.
Me ake cewa? Da 'ya'yanta ina?
Yawwa, sai ta yi. Sallah ake ai.
Kaga.
Daga can gabar.
Wannan kuma shine muke kira lokacin al'ada na yin wani abu da ake ce da shi tsaraba, gaisuwar wali, abokanan wasa, sannan kuma da abubuwan dai da ba a
To ga an tsaye da sallah.
An tsaye da sallah.
Na ƙara daidaita sahu.
An sha barin aiki a kama. Ka ga mai alwala aka ce. Wallahi zai janyo min.
Amma aka maka ran ba
Kana koma wallahi sai na dake.
Kai, waye wannan? Ba lissafa za ku yi ba. Kullum ku bayarwa na nan ya tafi je ya raba kuɗin da suka ƙare. Ku bayarwa nan abin da zai bayar, je ya raba kuɗin da suka ƙare. Ko kuwa?
Ina mai neman afuwa ku saboda ban samu damar ɗauko muku yadda ake rabon abinci ba, ma'ana ake fito da shi ƙofar gida ake ba mutane. Sakamakon lokacin da hakan ya gabata mun riga mun tada sallah. Na gode, amma a bi ni bashi in Allah ya da karo na gaba da izinin Ubangiji zan kawo muku yadda abin ke kasancewa.